Kansa.
فقال عمر.
To abin da ake nufi a nan, misali, kana son annabi fiye da yadda kake son naka, ai shine kamar ka wahaltu dan annabi ya faranta ran, dan ka faranta ran annabi. Ka wahaltu dan ka faranta ran annabi shine ka so annabi fiye da yadda kake son ka. Kuma dalilin haka shine shi annabi yana son ka fiye da yadda kake son naka. Yadda kake ji kana son kanka, annabi ya fi ka son kan naka. Dan haka ne ma ya kawo maka addini, a ya nuna maka hanyar Allah ka bi dan kar a ƙona ka. Inda barin ka yi wuta zaka je ka shiga, kai da kafanka zaka je kanka ka shiga wuta. Amma saboda yana son ka, shi ya nuna ma hanya, ya tsamo ka, ya ɗora ka. Kaga kenan da a ce san da yake maka bai fiye da kake son kanka ba, da ƙyale ka zai. Na'am. وقال النبي صلى الله عليه وسلم. نعم.
فقال عمر: والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي.
نعم. To bayan annabi ya mayar masa wannan amsa, sai ya ce ya rantse da wanda ransa yake hannunsa, yana son annabi fiye da yadda yake son kansa. Sai annabi ya ce masa: al'ana ya Umar.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر.
Yace Na'am, ya ce yanzu ne imanin ka ya ce, yanzu ne imanin ka ya ce. Daɗin faskare ne. Ka duba sai da Umar da ƙarfin imaninsa da ake faɗa ɗin. Amma da ya faɗi wannan maganar sai aka zabge imanin gaba ɗaya. Yana dawowa ya ce yana son nufi haka ɗin, sai annabi ya ce yanzu ne imanin ka ya ce. Na'am.
ثواب محبة صلى الله عليه وسلم.
Yake cewa sakamakon soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallam.
عن أنس رضي الله عنه
An samu daga Anas, Allah ƙara masa yadda.
أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم
Wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa
فقال: متى الساعة يا رسول الله؟
ya ce ya Rasulullah, yaushe ne tashin kiyama?
قال: ما أعددت لها؟
Ya ce masa me ka tanada ga kiyama?
قال: ما أعددت لها من كسر صلاة
Na'am, sai yake cewa ya ce ni ban tanada komai na yawan sallah ko kuma azumi ko wani sadaka, ba ni ba da dukiyar bari mai sadaka.
ولا صوم ولا صدقة ولكن أحب الله ورسوله.
Ba da banza ba, ya ce sai dai kawai ni ina son Allah, ina son annabi.
قال: أنت مع من أحببت.
To kai kana tare da wanda kake so. Muna son annabi. Allah ka tada mu tutar annabi. Na'am.
وعن صفوان بن قدمة.
Na'am, daga Safwan bin Qudam.
هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ce na hijirta, ma'ana na ƙaura zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأتيته.
Sai na zo gare shi.
فقلت: يا رسول الله،
Na ce ya Rasulullahi,
ناولني يداك أبايعك.
mubayi. Ya ce ya Rasulullahi, shimfiɗa min hannunka in maka mubaya'a.
فناولني يداه فقلت فقلت:
Na'am. Sai annabi ya shimfiɗa masa hannunsa, fa qultu, sai ya ce ya Rasulullahi, inni uhibbu.
إني أحبك.
Da ya kama hannun annabi sai ya ce ya Rasulullahi, ina son ka, ina son ka.
المرء مع من أحب.
Na'am, sai annabi ke cewa almar'u ma'a man ahabba. Wa an aliyya anna nabi sallallahu alaihi wasallam.
النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بيد حسن وحسين فقال:
Na'am, wata rana annabi ya kama hannun sayyidina Hassan da Husaini sai yake cewa duk wanda yake so na
من أحبني وأحب هذين
kuma yake son waɗannan mutum biyu
وآباهما
da kuma mahaifinsu
وأمه
da kuma mamarsu
كان معي في درجتي يوم القيامة.
to fa yana tare da ni ranar kiyama, duk da wannan muƙamin da zan hau, to ina tare da shi. Na'am.
وروي أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم:
An rawaito cewa wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah,
يا رسول الله، لأنت أحب إلي من أهلي ومالي.
wallahi ina son ka fiye da iyalaina da dukiyana.
وإني لأذكرك فما أصبر حتى
Hatta aji'u fa anzura ilayka. Yace duk lokacin da na tuno da kai ya Rasulullahi, wallahi ba na iya haƙuri sai na tashi ko a ina nake na zo na ganka sannan na koma.
وإني ذكرت موتي وموتك.
Yace amma ina tunawa rashina da ƙauranka. Yana jin yadda yake son annabi. Idan aka faɗi annabi a gurinsa, duk inda yake zai tashi sai ya je inda mai gida yake ya gan shi ya ji daɗi sannan ya dawo.
Sai ya tuna yi irin wannan soyayyar da yake wa annabi, ran da aka ce ko shi ko annabi babu wani, a ce yau ya bar duniya, to yaya zai yi? Sai yake gaya wa annabi hakan ne. Na'am.
فعرفت أنك إذا دخلت جنة.
Ya ce na sani ya Rasulullahi, idan mun koma can, idan ka shiga aljannan ka.
رفعت مع النبي وإن دخلتها لا أراك.
Ya ce kai za a ɗaka ka can tare da annabawa, wa inda kaltaha, ko da na shiga aljannan ma, la araka, ni ba zan ganka ba. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya sauke aya.
ومن يطع الله ورسوله.
Yake cewa duk wanda ya yi biyayya ga Allah da manzansa,
فأولئك مع الذين
to fa shi fa ma alladhina an'ama Allahu alaihim
من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Duk wanda ya je yana son Allah da annabinsa ya musu biyayya, to wannan tsoron da wancan yake ji mu ma mun ji ko? To Allah ya ce an ɗauke. In dai har ka so Allah da annabi ka yi biyayya, ya ce to ranar kiyama kana nan tare da annabawan da siddiƙai da shuhada'u. To bar ma ku ci shuhada'un nan. Ni shuhada'un nan ba su ne wanda ake kashe a filin yaƙi ba. Su ne waɗanda in bayan an kashe su za su nemi a dawo da su a sake kashe su. Saboda daɗin da suka ji ba. Za su ce ya Allah ya dawo da mu duniya a sake kashe mu don mu sake zama shahidai mu ji daɗi. To duk da shahadar tasu da kaji ana haɗa masu annabi a cikin nasu, wallahi ya fi su kusa da annabi. Wanda akwai wanda na a wajen tsantsar soyayya ne ya shahidantar da su nan. Soyayya ce ta kashe su. Shi kuma wancan a yaƙi ya je aka kashe shi. Kaga ko wanda ya mutu wajen soyayya, tunda annabi ya ce ana anta ma'a man ahbabta ko? To Allah ka sa muna tare da annabi. Na'am.
فدعا به فقرأها عليه.
Na'am. Bayan wannan ya karanta matsalarsa ya tafi, da aka sauke aya sai annabi ya ce a kira shi. Sai ya karanta masa ayar shi ma ya ji.
وفي حديث آخر.
An samo daga wani hadisi daban.
كان رجلا عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Lalle wani mutumin Ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam.
ينظر إليه لا يعرف.
Yana Ta kallon annabi kallo in ka gani za ka tsorata ma. Kai da kake gefen ka kalan kallon da yake annabi za ka yi mamaki. Ya kwana ido aka ce ko kifta idon baya za ka ce idon ya daskare. Haka ya zuba ido yana kallon mai gida.
فقال ما بالك؟
Sai annabi ya ce "Ha, menene matsalarka?"
قال بأبي أنت وأمي.
Ya ce wallahi fansar uwa da ubana baya.
أتمتع.
Wallahi ina jin daɗi ne.
من نظر إليك.
Da zuwa kallon ka da nake ina jin daɗi ne.
فإذا كان يوم القيامة.
Wato yana kallon shi na ƙarshe ne shi wannan. Ya ce to bari ya mori kallon ne kafin ranar kiyama ta zo, saboda idan kiyama ta zo rafa'aka Allah bi fadlihi.
رفعك الله بفضله فأنزل الله آية.
Ya ce Allah zai ɗauke ka ya bar mu. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya, ma'ana wani ruwayin wannan ne ya jawo aya, wani ruwayan kuma wancan da ya zo ya ce annabi yana wajen shahidai shi ya jawo aya. Ka san yawanci ayan akwai sanadin saukewa, wani abu ne zai faru sai Allah ya sauke aya don a magance wancan matsala. Na
وفي حديث أنس رضي الله عنه من أحبني كان معي في جنتي.
daga hadisin Anas Allah ƙara masa yadda. Duk wanda yana so na to zai kasance tare da ni a cikin aljanna. Allahumma salli ala sayyidina
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله
Muhammad حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وسلام على المرسلين
To za a taƙaita tun da za mu mun ce karatun mai kashi uku ne, yanzu mun yi kashi ɗaya, kuma za a shiga shi ne littafin da aka saba na Juma Saƙi fi kasa'isi Sayyidatuna Fatimatu Zahra binti Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma kafin a shiga, tunda daman kamar da muka sani dai mu sha'irai ne masu waƙen annabi. To kafin mu shiga sai mun waƙe saidan. Mafi akasari ma shi yin ƙasidan ya fi isar da saƙon fiye da bayani. To za a miƙa abin magana sha'irai.
Annabi ya isa.